Yan uwa masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga wannan hutu da muka je, da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu. To insha Allah ina tunanin ga Malam Rabi Funtuwa.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To Allah shiga wata malam, barka da warhaka, ya ƙoƙari, ya ayyuka?
Alhamdulillah, lafiya kalau.
To masha Allah, to yau ma insha Allah malam ga mu da 'yan tambayoyi haka, insha Allah da fatan za a da mu da masu kallo za a daure a amsa mana wayannan tambayoyin namu insha Allah.
Na'am.
To Allah shiga bata malam, kaman kwanakin baya bayan mun tattauna da ku a nan dangane da wato 'yan uwa da aka kama a nan Huntuwa, kuma wanda ya kasance aka kai su gidan yari aka tsare su a wancan lokaci din.
Na'am. Na'am.
To a wancan lokacin mun yi magana, kuke cewa akwai sharuɗan da kotu ta bayar wanda kuna neman ku cika wannan sharuɗan sannan a amso 'yan uwa ɗin.
Ina ji.
To muna so mu ji yaya wannan al'amari ya kasance.
Na'am. Na'am. Na'am.
Na'am.
Dan maimaita tambayan.
To yawa, nake cewa bayan da muka tattauna kuka faɗa mana irin sharuɗan da kuke ƙoƙarin cikawa don ganin amso 'yan uwa ɗin daga wato daga gidan yari. To yanzu wane irin yaya wannan al'amari ya kasance har zuwa fitowa su 'yan uwa ɗin?
Haka. Ok, to alhamdulillah. Kamar yadda dama a wancan karin na dan faɗa maka haka.
Na'am.
Cewa da aka je kotu bayan shi lauya ya yi shige da fitan shi da su can yan uwa na Katsina, har ta kai ga wannan dalilin ya sa an samu dama ta a dawo da sauraron shari'an nan Funtuwa.
Na'am.
To da muka je ranar da aka zauna nan, shi lauyan ya bayyana gaban alkali da kuma su lauyoyin gwamnati suka yi musayan ra'ayi, a ƙarshe aka yadda a ba da belin yan uwa ɗin akan sharaɗin cewa duk wanda za a ba beli dole ya zama ɗan Funtuwa local government.
Na'am.
Sannan ya ba da, kana jina ko?
Na'am, muna jin ka, muna jin ka.
Yauwa, sannan ya kawo national ID card, sannan da kuma wasu sharuɗa na idan mutum bai dawo ba ga abin da zai bayar, da kuma hotunan shi da a riƙe.
Na'am.
To duk an yi wannan ɗin. To alhamdulillahi bayan an yi hakan an zo kotu ta sake zama, an ba da takardu, mun kawo mutane ɗin da duk wayannan ƙa'idojin, kamar yadda a wancan karin ma nake ce maka ma mun yi ƙoƙarin mu ga cewa ma duk 'yan gari ne ma zalla.
Na'am.
Duk da daga bisani wannan national ID card ɗin ya dan ba mu matsala, dole mun dan samo su daga wajen gari, amma dai duka 'yan kusa da gari ɗin, 'yan Funtuwa local government.
Na'am.
To mun kai duka an sun ba da hotunan nasu bibiyu kamar yadda aka nema, sun ba da photocopying national ID card ɗinsu kamar yadda shi ma aka nema, an gabatar da su ga alkali, kuma alkali ya amince ya ba da takarda tare da jami'in 'yan sanda.
Okay. Wato katin shaidar zama ɗan ƙasa kenan ko?
Na?
Na'am, na ce katin shaidar zama ɗan ƙasa kenan ko?
Yau eh, shi katin shaidar zama ɗan ƙasa, national ID card.
Na'am. Na'am.
To da haka kowane photocopy ya bayar, to duk an ba da photocopy an gabatar, kuma alkali ya sa hannu ya ba da umarni ma ɗan sandan kotu.
Na'am.
Mun ɗauke shi a mota an je can gidan yarin da suke tsare a Daura.
Na'am.
Kuma an fitar da su, sai dai a lokacin da muka je rana ta farko a wurin sunaye din akwai mutum biyu da aka samu kuskuren haruffa uku ko kuma ɗan bambanci, kama akwai Ismail, wannan misali ne zan ba da.
Na'am.
Akwai Ismail, to amma a nan sai aka rubuta, ana rubuta Ismail, amma a can a takardar shi a prison sun rubuta Sama'ila.
Na'am.
Ba ai din na farko.
Eh.
To wannan yasa aka ce kuskure ne, ba za su bayar ba. Saboda haka an samu mutum uku da irin wannan matsalan wurin suna din. An samu kuskuren haruffa daidai.
Na'am.
To da haka su ba ba da su ba, sai daga baya bayan an dawo muka sake, duk da cewa can su shugabannin wadis din na headquarter sun yi mana ƙoƙari, sun yi sa'ayi dan abin ya faru, to amma dai sai ya zama lokacin da ya kamata su kammala sa'ayin su a samu dama, shi dan sandan ya riga ya dawo da warantin wayannan mutanen guda uku.
Na'am. Na'am.
Saboda haka he wannan satin da alkali ya sake zama a kotu aka gabatar da su da sunayen da su suka rubuto daga gidan yari cewa su ga waɗanda suke tsare da su. Sai alkali ya sake sainin a jikin wannan, sa hannu a cikin wannan takardu din, sannan aka sake ba mu dan sanda muka koma aka sake taho da su.
Na'am.
Yanzu kowanne ya zo, wancan ayari na farko mutum 32 Sun zo an yi musu walima tun can ma 'yan uwa na Daura suka fara tarban su da gagaruman walima, sannan aka zo Katsina aka kare musu, sannan aka zo Funtuwa wanda ya ja zama ya dare wajen 11 suka zo Funtuwa. Amma lokacin da suka zo 'yan uwa sun yi dafifi a bakin titi, an jira zuwan su, sun zo an yi sakin walima sun kwana.
Na'am.
Bayan gari ya waye, dama kotun sun ce in sun zo a je da su kotun, muka je da su kotun, aka ware kowanne mutum ɗaya da mai belin shi. To a kotu ta baka belin wannan mutumin akan sharuɗa kaza, sharuɗin kaza, ka aminta, ya na aminta, ya sa hannu a bada takarda a rubuce.
Na'am.
To da haka aka yi. To su ma wa'annan guda ukun daga baya da aka zo da su, su ma abin da ya faru kenan duk da su, sai in Allah kai mu gobe ne ma za a je kotun da su ukun da kuma mutum ukun wanda suka tsaya musu din a sake jaddada musu irin wannan alkawali din. To wannan a taƙaice shine abin da ya faru.
Na'am. To Allah shiga bata malam, to kamar yadda shi yanda kuka faɗa yanda wannan al'amari ya faru, yanda wannan al'amari ya faru wurin an so yan uwa ɗin ya kasance ba su ba ku wani matsala ba na kawo wa'insu matsaloli haka dangane da su ba da yan uwa ɗin?
A gaskiya kawai duk wanda aka je da takardan da aka bayar da nan da suna, da sun duba sunan yayi, ba wata matsala, banda wannan ukun da na gaya maka cewa an samu mushkilan haruffa a wurin rubutun sunan.
Na'am.
Kamar yadda na baka misali da Ismail. Wannan kawai shine, amma ban da shi ba wani abu, lafiya lau. Duk wanda suka karanta suka ga wane wane, sai a shiga a fiddo shi a ware shi, duk da ba ni aka je gurin ba.
Na'am.
Amma dai lallai yan uwan da suka je sun tabbatar mana da ba wata matsala, kamar yadda su kansu ma yan uwan da aka sako sun gaya mana irin kyakkyawan mu'amalan da su mutanen gidan yarin suka yi da su na jin daɗin zama tare da rashin mushkila, da kuma irin yadda suka samu ta'awun a tsakaninsu da fahimtar abubuwa da yawa, da yadda kuma ya zama da suna ta jin labarin ita harkar ne a nesa, sai dai ta janibin makiyan harkan da yadda ake musu barazana, da yadda jami'an tsaro ke karerayi a kanmu, wanda lokacin da aka yan uwan irin hankalinsu ya tashi, sun ji tsoro saboda an kawo su da yawa.
Na'am. Na'am. Na'am.
Amma zaman su da yan uwa din sai yasa suka ga 100% wannan abin da ake faɗi ba haka bane. Wannan ya kawo cikakken fahimtar juna. Har ma na san akwai wanda ya ce min wani daga cikin wadas din ya yi mishi alkawalin, ya kira shi ta waya, ya ce zai biya mai kuɗin mota, yana so ya koma su sake wata tattaunawa ta musamman saboda kyakkyawan fahimtar da suka samu a lokacin da suke zaune. Saboda haka gaskiyar lamari ba su ba mu wani matsala ba lokacin da aka je, kawai suka tabbatar daga takarda daga kotu, sun fiddo kowanne sun sallame shi.
Na'am, wato Malam Rabiu, in har na fahimce ka, wato abin da kake cewa shine wannan kyawawan ɗabi'u da kyawawan mu'amala da aka san 'yan uwa almajiran Malam Zakzaki duk inda suke aka san su da shi. Kana nufin cewa wannan abun ya sa, wato kasantuwar wannan kyawawan mu'amala da 'yan uwa ɗin suka yi a gidan yari ya sa ya kasance su masu aikin gidan yarin suka ji daɗin zama da su kenan ko?
Gaskiya ne, gaskiya ne, wanda shine ya kawo haka nan sosai. Dama kamar yadda ka sani cewa ita harka, kamar yanzu ina sauraron ku, shi bayanin da aka yi na cewa malam yana kira ne zuwa ga bin nizami da kyautata alaka, ɗabi'a da sauransu. To wannan shine hakikanin abin da ake cewa addinin musulunci.
Haka ne.
To kuma dama shi koyawan harkan yana ƙoƙari ne ya ga cewa mutane sun ɗabbaka wannan kyakkyawar ɗabi'a ta musulunci, wanda kamar yadda kuka sani shi wanda Allah ta'ala ya da saƙon ma gaba ɗaya, ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama, yana cewa bu'istu li utammima makarimal akhlaq.
Na'am.
To sai ya zama in dai da gaske mutum a batun addinin shi da awansa na addini ba a baki kawai bane, a aiki ne, to za a iya ganin musuluncin nan zai zama kamar wani gangar jiki, yadda zaka ga mutum ka iya ganin shi a zahiri, to gaskiyar lamari musulunci ma haka ake ganin shi.
Na'am.
To wannan ya sa waɗanda suka tasirantu da a ainihin koyarwan harka ɗin, to duk inda suka je yakan canza tunanin mutane, wanda yake dama suna samun saƙon hakan ne daga makiyanta. To idan ainihin wayanda suke mabotan harkan suka zo, sai canza tunanin mutane 100%. To gaskiyar lamari wannan shine irin abin da ya faru a can zaman su na gidan yari a Daura ɗin, na kyakkyawan fahimta da kuma gane ma menene ma harkan take ƙoƙarin ta isarwa mutane ne. Wannan shine abin da ya faru.
Na'am. To insha Allah, Malam Rabiu, mun gode ƙwarai da gaske. Allah ta'ala ya saka da alkhairi. To mun gode ƙwarai da gaske.
To Allah shi karɓa.
To insha Allah.
To Allah ya ƙara gudunmawa.
To insha Allah.
Allah ta'ala ya gaggauta fito mana da su malam, ya ba malam cikakken lafiya.
To ilahi amin.
Allah ya ɗaukan mana fansa akan duk wanda yake da hannu akan wannan mummunan aiki. Allah ta'ala ya gaggauta yin intiƙama akan duk wanda yake da hannu.
Duk wanda ya jagoranci kai ma malam hari da almajiransa akan wannan lamari na wannan harka din, Allah ta'ala kar ya bar shi ya shakata ko na minti ɗaya. Allah ta'ala ya gaggauta kawo ƙarshen shi, ya gaggauta yanta al'umman nan daga zaluncin azzalumai. Wa salamu alaikum wa rahmatullah.
To wa alaikum assalam. Mun gode Malam Rabiu, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. To insha Allah yan wa mun ji wato Malam Ahmad Rabiu Funtuwa kenan, kuma mun ji dai wato bayanan da ya mana da kuma abubuwan da suka gudana. Da fatan insha Allah za a ci gaba da kasancewa tare da mu don jin irin wa'annan bayanai daga wato mutanen da muke tattaunawa da su, wanda ya kasance daga wato masana da 'yan siyasa ko malumma ko lauyoyi da sauransu. To insha Allahu kamar dai da aka saba za mu dan sake zuwa dan wato takaitaccen hutu haka, kuma insha Allahu mun dawo za mu dora daga inda muka tsaya. Da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu, ku biyo mu insha Allah.